A'a, to, mai gida, har an shirya za a fita?
Eh wallahi, na zan je gurin aiki.
Gashi kuma ka san ba wani abu da za a ɗora a gidan nan kuma baka bada kuɗin cefane ba.
To, kin san dai ba ya albashi.
To mai gida, na san ko ba a ba shi ba dai, ai ka saba kawo.
Kai, wannan karan ta sauya zani. Ki addu'a Allah ya sa ya albashi lafiya. Eh, na je gurin aiki.
Mai gida, shi kuma me yake faruwa da shi?
Ai da sake ya za a yi muna kai mutum ana komai kuma abu cikin aminci, kuma kawai lokaci ɗaya a juya mana baya.
Gaskiya dai da
Dan alheri da muke yi da kai rutun duk su ki karɓa, kuma kawai lokaci ɗaya a juya mana baya.
Ba zai yiwu. Ai.
Yawwa.
Lafiya dai ko?
Lafiya ba lafiya ba.
To yallaɓai, ai ba lafiya.
To me ya faru?
Yallaɓai, ya za a kame yara a ce ba beli, mun bu baya an ce ba beli, kuma lokaci ɗaya ɗan abin gorar da muke bayarwa an ƙi karɓa, kuma mun yi magana, anya ba wata maƙarƙashiya ake shirya mana ba? Kuma bayan tare muke da ku.
In gaya ma gaskiya.
Eh, muna jin kai.
Mu yanzu 'yan sandan na Najeriya, kwanan rashawa da cin hanci ya ƙare.
Yawwa.
Saboda an yi alkawarin inganta albashinmu, mu kuma za mu inganta ayyukanmu.
To yanzu bisa banda abinka, a ƙasar nan har da wani wanda zai alƙawari i cika muku cewar za a inganta albashin ku bayan tare muke da ku?
Garkuwar matasa Yahaya Adoza Bello, gwamnan jihar Kogi.
Eh, mun gane.
Ka san ya fito takarar shugaban ƙasa.
Kwarai kuwa.
2023 shine shugaban ƙasar Najeriya in Allah yadda. Kuma ya yi alkawarin zai inganta aikin tsaro, domin hakan shi zai ƙara haifar da zaman lafiya a ƙasarmu ta Najeriya.
Yahaya Bello.
Ƙwarai kuwa.
Tunda kuka kyautata mana zato, ka san 'yan sandan Najeriya zakakuran ma'aikata ne. Kuma suna da tunani da fikira da hangen nesa.
Gaskiya ne.
Tunda har kuka kyautata wa Yahaya Bello zato, to ni ma daga nan wani mugun aiki da nake yi na aje, na daina, kuma daga nan sai gurin sabunta rijistar zaɓe na 2023 sai ɗan Bello.
Masha Allah.
Ya ga iko sai rabani, wallahi ya fahimta.
Ka san shi ɗan sanda abokin kowa ne.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ko idan aka inganta albashin ɗan sanda, kamar an inganta lafiya ne a ƙasa. Saboda ɗan sanda in dai har aka inganta mai albashi, zai kawo zaman lafiya a ƙasa da talakawan Najeriya baki ɗaya. Kaga ko mu zuwan wannan ban Allah Yahaya Bello yake ko Bello, alheri ne mu a tare da mu. Za mu fito mu ma kwanmu da ƙwarƙwatan mu domin mu kada ƙuri'an mu.
Ka san ba abin da yake yiwuwa a duniya sai da zaman lafiya.
Gaskiya ne.
To garkuwar matasa Yahaya Adoza Bello ya gane cewar matsawar aka haifar da zaman lafiya a Najeriya, komai zai samu cikin kwanciyar
To ai baka sani ba. Ni na ga shaida ko akan ofisa ai. Da fa mutumin nan kariwa gani gun mai yake zo muke bai cin hanci.
Ka ba shi zai
Zai wu kwaci.
Kwarai kuwa.
To.
Ai ba dai lungunan ne ba ya bullewa ba.
Kwarai kuwa.
To ina mai tabbatar ma in dai Yahaya Adoza Bello ya zama shugaban ƙasar Najeriya, sai ka ga bankuna sun je rere.
Amma bisa a ina ka ji wannan labarin na Allah?
Abdul Abani mai kwashewa.
Abdul
Ai Abdul Abani mai kwashewa shi yake ga mu wannan tsarabe tsaraben da waɗannan abubuwa na ci gaba da Yahaya Adoza Bello ya tada wa ƴan ƙasar mu ta Najeriya.
Kawo labarin Yahaya Bello.
Na gode fa. Na gode. Na gode insha Allah.
Allah gode ofisa.
Eh.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Ai na ku ce kwamishina. Eh, Allah.
Mu je, mu je, mu je kawai, mu je.
Na gode. Na gode fa.
Na
Na gode. Ai gurin da ba cin hanci ba rashawa. Insha Allahu Rabbi. 2023 sai Yahaya Adoza Bello lokacin ofisa shi ma da cika ji a gidansa ya albashi ya wadata.
Matasa ya haya.